Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a bakin fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda 'yan acaɓa ko kuma mu ce 'yan kabu-kabu sun ka fito domin nuna rashin jin daɗin su a kan kisan gilla da suke zargin cewa 'yan zarota sun yi wa ɗan uwansu. Yanzu kai tsaye ina tare da ɗaya daga cikin wani 'yan kabu-kabu. Malam, me ya faru kun tare wannan ƙofa?
Abin da ya sa muka taro shine tun da su ba Allah ya to cin abinci da mashin haka kawai 'yan zarota su tare sun buge shi ya mutu har la'ila, kuma sun sari mutum guda kuma daga cikin ɗan kawo.
To wani ƙoƙari kun kai na ku sanar da gwamnati cewa ga abun da ko kuma shi wannan wanda kuka zargin cewa 'yan zarota din sun kashe, akwai wani abu da ya masu?
Babu abun da ya musu. Sticker ce an afe da ita, kuma sticker unwani ne taka muna. Sticker inda tana mana unwani, idan aka kama mu ko aka ashe mana mashin, ya kamata a taimaka mana. Ba abun da aka muna.
Su ita sticker kyauta aka ba ku ita ko kuma mi ka faruwa?
Aka yanta in mutum bai yi ta ba aka kama shi 7,000 zai yanta dan zalunci.
Ya kullum ake yanta ko ya ake yanta, ruwata ake yanta ko kuma mutum ya so guda shikenan?
A duk shekara aka yanta.
Ok, to yanzu menene kiran ku ita ga gwamnati?
Da muna kira gwamnati, don Allah mu dai muna fatan don Allah za don Allah ba mu son su. Su a daga kowa ba ƴan mata ba mu son su wallahi.
Wallahi rufe
Wallahi duk da su wallahi ba mu zaɓe ne wallahi.
Yawa.
Mata ta huɗu da ɗaya ne 20, wa zai ci da su? An mai da su marayu.
To menene korafin ku ga ita gwamnatin Zamfara?
Nan ya dogara mu korafin mu kawai ko a ja musu kunne ko a sauke su.
Kawai shi ne.
Kawai a sauke su ko a ja musu kunne, shi ne Ba mu ra'ayin su, ba mu takura muna.
Ba mu ra'ayin su.
To yanzu da kun ka tara wannan hanya bakin fadar gwamnatin jihar Zamfara, menene fatan ku?
Mu abin da muka so shine gwamna ya gani Shi ya mataki da kanshi, ko ba haka ba?
Mu an matasa. Kabu
Ka ɗauki mataki da kanta. In kuma ɗauki mataki da kanta ba, mu za mu ɗauka da kanmu.
Kabu kabu da shi mun ka dogara.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, kai tsaye muna na a fadar gwamnatin jihar Zamfara, a inda 'yan kaba kaba ko 'yan acaɓa sun ka fito sun ka tara wannan hanya, a babu shiga babu wucewa wannan babbar hanya, domin su nuna hushinsu akan halin da suke cikin, da suke zargin cewa 'yan zarota sun kashe ɗaya daga cikin abokan aikin. Wanda kamar yadda muke gani, a waɗannan 'yan acaɓa ga sunan dai sun fito suna nuna rashin jin daɗinsu. To ya mi ya faru ga ku tsaya wannan wuri?
Ba gyaranta, mu ma dai ga dai mun to.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, duk wata babban mota.
Zaluncin ba mai.
Dan kai ma mashin ina can na.
Zalunci ba ba. Zalunci ba mai. Zalunci yayi yawa.
Awo. A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, nan dai a bakin fadar gwamnatin jihar Zamfara ne, inda 'yan kaba kaba ko kuma 'yan acaɓa sun ka tare wannan hanya, a ba su bari kowane mai abin hawa ya wuce. Wanda wannan ya samo asali ne kamar da suka faɗa cewa a zargin da suke yi cewa 'yan zarota sun kashe ɗaya daga cikin abokan aikinsu, wanda kamar yadda muka gani, wanda kamar yadda suka faɗa cewa ba su ji daɗin wannan abu da aka yi masu ba. A masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, a yanzu haka muna a nan bakin fadar gwamnatin jihar Zamfara.
Bawan Allah da sun ka kashe, hijira ya yo da ƙauyen su ya dawo nan yana da abinci. Barayi barayi na sa ya baro wajen ya zo nan yana da abinci. Mashin ɗin da ya kaha na wani ne an ka bashi, yana zuwa yana biyo ma iyali ne abinci, ba nashi ba ne. Da za a zuwa kuma 'yan zarota su suna
A ce sun kashe.
'Yan zarota a ce sun kashe shi, mata ne huɗu, ɗaya ne 20, ba wanda ya dogara da shi sai mashin ɗin nan. Yanzu kuma ɗan zarota ya zo ya mai tare 10,000, kana da lamba, kana da rijista. To me muka so a yi? Me aka so a yi yanzu? Mu ba mu yarda da wannan zalunci. Wallahi ba mu yarda ba. Ko a ɗaukar masu mataki ko kuma mu ɗauka da kanmu. Ba mu yarda ba.
Ni bawan Allah ya kawai a kashe shi.
Wallahi wallahi in zaɓe zo za mu ɗauki mataki da kanmu. Mu matasa mu a siyasa, matasa mu a siyasa, kuma duk wanda aka ni gidan kabu kabu matashi ne.
Wallahi
siyasa kuma ɗauki mataki ko kuma zaɓe mai zuwa, wallahi mun san abin da za mu
yi. Mai girma gwamna ba 'yan zarota ta yi yawa. Da rage ta, in ba haka ba wallahi za mu ga mataki.
Faru gashi kun tara wannan hanya?
Dan uwan mu aka kashe.
Kuma wallahi daga ₦100 wallahi, ko a gyara shi wallahi sai dai abu.
Inda ya Yan wallahi mun sai banna wallahi.
Abin da za a yi sai dai a yi wallahi.
An muna fito wallahi mun kasa haƙuri. Milki ba wannan yana hito ne.
A masu kallon mu, kamar da gani kai tsaye hali yanzu muna na bakin fadar gwamnatin jihar Zamfara, a inda ɗaruruwan 'yan acaɓa sun ka tara hanya, ba a bi a wannan wuri saboda zargin da suke cewa ɗan acaɓa ya kashe ɗaya daga cikin abokan aikin su. Wanda da wannan acaɓa kusa.
Ba mu yi wallahi sai an canza. Wani zalunci ne, wata doka ta ba ɗan Ya kashe mutum, wata doka ta ba ɗan zaro ta dama ya mutum.
Sai an jaye.
Ba mu yi wallahi sai an canza. Mulkin zalunci ba mu buƙata, sai an canza wallahi.
Yana zama mana ya ci mai ne mana nan ne mu ya ci mu wallahi mu wallahi mu ne ya ci mu da kawo. Ba wannan mu tsoro yanzu wallahi.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, a masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, a wannan na ɗaya daga cikin 'yan acaɓan da ake zargin cewa 'yan acaɓa su yi wa wannan aika-aika. Ina Mike yake? Mike, Mike, ina Mike? Fara ɗauka, fara kwarin. A masu kallon mu, yanzu dai kamar yadda gani, kamar yanzu kuma gani, a ga jami'an tsaro sun zo nan, suna korar waɗannan bayan Allah waɗanda ana ci gaba da bugun su kamar yadda muke gani, kamar yadda muke gani a wannan wuri. Kamar yadda muka gani, ga ne an tura jami'an tsaro ga fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda suna ci gaba da bugun waɗannan mutane da itace da sauransu.